Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunkurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Trump, wanda ke yin takarar shugaban kasa a jam'iyyar Republican, ya tsallake rijiya da baya bayan da aka harbe shi yana cikin jawabi a wajen yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania, lamarin da shugaban kasa, wato shugaban Najeriya, ya bayyana a matsayin babban tashin hankali. Tinubu ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen bayyana takaicinsa akan harin, yana mai cewa irin wannan rikici ba shi da mazauni a turbar dimokuraɗiyya. Harin da aka kai wa tsohon shugaban na Amurka Donald Trump babban abin takaici ne, babban abin tashin hankali ne, kuma ya saba wa turbar dimokuraɗiyyar, a cewar Tinubu a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Ya kara da cewa, ina miƙa jajena ga tsohon shugaban ƙasar kuma ina mishi fatan waraka a cikin sauri. Ina kuma ta'aziyya ga 'yan uwan waɗanda suka mutu ko wanda ya mutu, ya kuma fatan waraka ga waɗanda suka jikkata. Shugaban ƙasar ya ce Najeriya tana tare da Amurka a wannan yanayi na alhini. To nan kuma shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya bayyana cewa shawarar gwamnatin Najeriya na ƙyale a shigo da ɗimbin kayan abinci daga ƙetare na iya yin illa ga harkar noma a ƙasar nan. Hakan dai ya biyo bayan sanarwar da ministan aikin gonar Najeriya Abubakar Kyari ya bayar a ranar 10 ga watan Yulin da muke ciki na cewa gwamnatin tarayya za ta dakatar da karɓar dukkanin nau'ukan haraji akan shigo da masara da samfarin shinkafa da alkama da wake ta kan iyakokin ƙasar na tsandauri da na teku tsawon kwanaki 150. Sanarwar da bankin na AfDB ya wallafa a shafinsa na X a jiya Lahadi ta ce Adesina ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar wa limaman ɗariƙar Anglican a yayin wani taron nazarin manufofi a Abuja mai taken "Wadatar abinci da ɗorewar harkokin kuɗi a Afirka, rawar da majami'u za su taka." A cewarsa, a baya-bayan nan Najeriya ta sanar da manufar buɗe kan iyakokinta domin shigo da ɗimbin kayan abinci daga ƙetare domin kawai ta magance hauhawar farashin abinci na gajeren lokaci. Hakan abin takaici ne. Ya yi gargaɗin cewar manufar na iya yin zagon ƙasa ga dukkanin ƙwazo da jarin ɗaiɗaikun mutane da aka zuba a ɓangaren noman Najeriya. Shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ƙara da cewa ba zai yiwu Najeriya ta dogara ga shigo da abinci daga ƙetare domin daidaita farashinsa ba. Kamata ya 'yan Najeriya su ƙara yawan abincin da suke nomawa domin daidaita farashin nasa, a yayin da suke samar da ƙarin guraben ayyukan yi da kuma rage kashe kuɗaɗen musaya, waɗanda za su taimaka wajen daidaita darajar naira. Ta nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da shirin tallafawa ma'aikata a ɓangaren noma. Shirin ya tanadi baiwa ma'aikatan gwamnati bashi ta yadda za su iya bayar da tasu gudunmawa wajen noma wasu zaɓaɓɓun amfanin gona. Shirin bayar da bashin zai samar da tallafin kayan aikin gona da kuɗin aiki domin noma amfanin gona irin su shinkafa da riɗi da gero da kuma dawa, inda ake fatan ma'aikata za su biya bashin bayan kammala girbi. Hukumomin jihar sun ce sun ɓullo da shirin ne la'akari da halin matsi da kuma tsadar rayuwa, ta yadda hakan zai baiwa ma'aikata damar noma abin da za su ci da kuma samun kuɗi. Shugaban ma'aikata Muhammad Kandira Dagicere shine shugaban kwamitin da ke kula da shirin bayar da bashin, kuma ya ce sun buɗe wani shafi a intanet inda ma'aikaci zai iya yin rajista. A nan kuma jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Adamawa da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ta yi nasara a zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar, inda ta lashe baki ɗaya kujerun yankuna 21 na jihar, kamar yadda tashar talabijin ta Channels ta ruwaito. A cewar sakamakon da hukumar zaɓen jihar ta Adamawa mai zaman kanta ta fitar, PDP ce kuma ta cinye dukkanin kujerun kansiloli in banda mazaɓar Damsa ta ƙaramar hukumar Demsa da NPP ta ci kansila ɗaya. Da yake sanar da sakamakon a jiya Lahadi a birnin Yola, shugaban hukumar zaɓe na jihar Muhammad Umar ya ce jam'iyyu 12 ne suka shiga zaɓen daga cikin 19 da ke da rijista. Zaben na Adamawa dai shine na farko bayan hukuncin Kotun Kolin Najeriya da ya hana gwamnonin jihohi sauke zababbun shugabanni a ƙananan hukumomi. A hukuncin nata na ranar Alhamis, kotun ta kuma baiwa ƙananan hukumomin 'yancin kashe kuɗaɗensu da kansu a matsayinsu na mataki na uku a tsarin gwamnati bayan tarayya da jiha, sannan ta umarci gwamnatin tarayya da ta riƙa tura musu kasansu kai tsaye ba ta hannun gwamnoni ba, yadda kotun kolin ta taka gwamnonin burki a kan ƙananan hukumomin. To a nan kuma 'yan bindiga ne suka sanya harajin kimanin naira miliyan 200 ga al'ummomin wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Jaridar Aminiya ta gano ƙauyukan da 'yan ta'addar suka ƙaƙabawa harajin suna kusa ne da garuruwan Ƙauren Namoda zuwa Moriki da ke ƙaramar hukumar. Mazauna yankunan sun bayyana cewa suna cikin tashin hankali akan yadda za su haɗa kuɗaɗen su biya harajin kafin cikar wa'adin da 'yan bindigar suka ɗeban musu. Ƙauyukan da kuma harajin da 'yan fashin dajin suka lafta musu su ne 'Yan Dolen Ƙaura, wanda aka ɗora harajin naira miliyan 15, sai Gidan Zagi shi ma miliyan 15, sai Kanwa nan ma miliyan 20, sai Kaiwa Lamba miliyan 26, sai Gidan Ɗan Zara miliyan 22, sai Jinkirawa miliyan 16, sai Dumfawa miliyan 16 nan ma, sai 'Yan Daular Ƙaura miliyan 15, Gidan Zagi miliyan 15, Ruguji miliyan 7, sai Gidan Duwa miliyan 4, sai Babani miliyan 3. Jaridar Aminiya ta gano cewa wasu daga cikin al'ummomin sun biya nasu harajin a yayin da ragowar ke faɗi tashin haɗa nasu. Majiyar ta ce wannan tashin hankali ya sa mazauna yankunan fara yin ƙananan ayyuka domin samu su biya buƙatar 'yan fashin dajin. Wani mazaunin garin Zurmi mai suna Malam Yunusa Musa ya bayyana cewa daga wannan makon ne harajin ya fara aiki a kan yankunan da 'yan ta'addar suka sanya. Shi ma wani ɗan garin na Zurmi mai suna Malam Haruna Ilu ya ce mazauna wasu ƙauyukan sun fara zuwa birni domin yin aikatau, suna yin aikatau domin samun kuɗin da za su biya. Nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ta kama wasu kasurguman 'yan bindiga su biyu a jihar Taraba da ke tsakiyar Najeriya tare da ƙwace babura daga hannunsu. Wata sanarwa da mataimakin kakakin rundunar Kanal Oni Olubodunde ya fitar ta ce dakarun rundunar Operation Whirl Stroke su ne suka yi nasarar kama mutanen da ba ta bayyana sunayensu ba a ranar Alhamis. Samaman da dakaru suka kai bayan tattara bayanan sirri a ƙauyen Geshi na ƙaramar hukumar Donga a jihar Taraba ya yi sanadiyar ƙwato babura biyu da 'yan ta'addan ke amfani da su, a cewar sanarwar. Ta ƙara da cewa an samu bayanan sirri ne bayan wasu mahara sun kai hari inda dakaru suka ɗunguma zuwa Geshi kuma suka fara musayar wuta da su, abin da ya sa suka tsere zuwa cikin daji. Yanzu haka 'yan ta'addan na hannunmu domin gudanar da bincike, a cewar rundunar. A nan kuma jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun kama wasu nau'o'in hodar iblis da ƙwayoyi da suka hada da tramadol da allurar pentazocine da kuma morphine sulfate da aka ɓoye a cikin takalma da tufafi da za a yi jigilarsu zuwa Amurka da Ingila da kuma ƙasar Cyprus. A cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin kakakin hukumar, Femi Babafemi, ta bayyana nasarorin da ta samu a yaƙin da take da fataucin miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na Najeriya. Sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama kimanin gram 250 na hodar iblis da aka ɓoye a cikin takalman da za a kai ƙasar Cyprus. Sannan an samu sama da kilogram 5 na ƙwayoyi da ke kan hanyarsu ta zuwa Amurka da Burtaniya cikin kayayyakin gida da aka yi nufin safararsu ta hanyar amfani da wasu kamfanonin jigilar kayayyaki da ke Legas. Haka kuma jami'an hukumar sun kama wani nau'in tabar wiwi da ake kira da Loud mai nauyin kilogiram 440 da aka shigo da ita daga ƙasar Canada zuwa Legas. A wani samame da hukumar ta kai a dajin Ohen da ke yankin Abudu a jihar Edo a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, jami'anta sun lalata tabar wiwi mai nauyin kilogiram sama da 5,000 a wata gona mai faɗin kadada 3,000 inda aka kama mutane huɗu. Haka zalika, hukumar ta kama sama da kilogiram 2,000 na kayayyakin da ake haɗa kayan maye na akurkura a wani rumbun ajiya a garin Konduga na jihar Borno a ranar Talata 9 ga watan Yuli, a yayin da jami'an NDLEA suka gudanar da wani aikin haɗin gwiwa tare da dakarun soji da ke yankin. To nan kuma rundunar sojin sama ta Najeriya ta sanar da cewar ɓangaren sojojin sama na Operation Whirl Stroke sun kai hare-hare ta sama wanda ya hallaka 'yan ta'adda da dama a maɓoyarsu da ke ƙananan hukumomin Giwa da Igabi na jihar Kaduna. A cewar wata sanarwar da AVM Edward Gabkwet da daraktan hulɗa da jama'a ya fitar, ana ci gaba da samun nasara a waɗannan hare-hare duk da matsalolin yanayi da ke addabar yankin arewa maso yamma. Ɗaya daga cikin hare-haren da aka kai shi ne a ranar Juma'a a maɓoyar Alhaji Layi da ke ƙauyen Kofan Shantu, ƙaramar hukumar Giwa, inda aka lalata kayan aiki da 'yan ta'addar suka ɓoye a ƙarƙashin bishiyoyi. An samu nasarar kai wani hari a ranar Asabar a sansanin 'yan ta'adda a cikin dajin Malum da ke ƙaramar hukumar Igabi. Harin dai an kai shi ne bayan samun cikakkun ƙwararren bayanan sirri tare da gudanar da lissafi da leƙen asiri wanda ya kashe mafi yawan 'yan ta'addar da aka gani suna yawo a cikin dajin. Waɗannan hare-hare ta sama an yi su ne sakamakon bayanan sirri da suka nuna guraren da aka nufa a matsayin maɓoyar 'yan ta'addan da suka kai hari kan sojoji a Manini a ranar 10 ga watan Yuli. AVM Gabkwet ya jaddada cewa rundunar sojin saman tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasa za su ci gaba da samun rinjaye ta hanyar lura da yanayi da gudanar da sintiri akai-akai da kuma kai hare-hare kai tsaye kan maɓoyar 'yan ta'adda. Sannan kuma babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin dakatar da tilasta fara aiwatar da rijistar motoci na e-Central Motor Registry ko ECMR da aka shirya daga ranar 29 ga watan Yuli. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ya ce an dakatar da shirin tilasta dokar ne domin baiwa jama'a damar wayar da kan, wato jami'an damar wayar da kan jama'a da fahimtar da su akan tsari da fa'ida da ingancin rijistar ECMR ɗin. A cewarsa, duk jami'in da aka samu suna zamba ko cin zarafin jama'a da sunan ba su da takardun shaidar ECMR ɗin, rundunar za ta hukunta su, inda ya buƙaci jami'an 'yan sanda da su daina neman takardar shaidar ECMR, yana mai cewa za a aiwatar da dokar ne da musamman waɗanda za a ranar da wato a ranar da za a yi sanar daga baya. Adejobi ya ce an fito da rijistar amfani da ECMR ɗin ne domin magance ƙalubalen laifuffukan da suka shafi ababen hawa da kuma kare haƙƙin jama'a da na kamfanoni da kuma na'urar tantancewa ta 'yan sanda domin inganci da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Dalilin haka kakakin rundunar 'yan sandan ya yi kira da a samu fahimta da goyon bayan 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su yi rijistar tsarin na ECMR ɗin. Tanan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta kai kaso 34.19 cikin 100 a watan Yunin da ya gabata, a cewar hukumar ofishin ƙididdiga na Najeriya NBS. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android Ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda mutumin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, Aliko Dangote, ya bai wa jama'a da dama mamaki tun bayan da ya sanar da cewa ba shi da gida a ƙasashen waje. Dangote ya kuma sanar da cewa gidajensa biyu ne rak, sannan kuma gidan haya yake sauka a duk lokacin da ya je Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Aliko Dangote ne dai attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, kamar yadda mujallar Forbes ta fitar a karo na 13 a jere, duk da irin kalubalen tattalin arzikin da Najeriya ke fuskanta. Dukiyar Dangote ta karu da dala miliyan 400 a shekarar da ta gabata, inda yawan arzikinsa ya kai dala biliyan 13 da miliyan 900, kamar yadda mujallar Forbes ta wallafa a lokacin. Nan kuma hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta ƙaru zuwa kaso 34.19 cikin 100 a watan Yunin da ya gabata, a cewar sababbin alƙaluman da wato sabbin alƙaluma daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Hakan dai na nufin an samu ƙaruwar kaso 2.31 cikin 100 idan aka kwatanta da kaso 2.14 da aka samu a watan Mayun da ya biyo baya. Cikin rahoton da ya fitar a yau Alhamis, ofishin ƙididdiga ko hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce yawan ƙaruwar farashi a watan na Yuni ya zama maki 0.24 idan aka kwatanta da yawan adadin hauhawar da aka samu a watan Mayun shekarar 2024. A watan Yunin da ya gabata, jimlar hauhawar farashi ta ƙaru zuwa kaso 34.19, saɓanin na watan Mayun da ya gabace shi da aka samu kaso 33.99 ko .95, a cewar rahoton. Idan aka kwatanta sauyin, za a ga yawan hauhawar na Yuni ya ƙaru da kaso 0.24 idan aka kwatanta da na Mayu. Idan aka kwatanta da irin wannan lokaci na shekarar da ta gabata kuma, an samu ƙarin kaso 11.40 a watan Yunin shekarar 2024, saɓanin wanda aka samu a watan Yunin 2023, inda jimillar hauhawar ta kai kaso 22.79. A ɓangaren kayan abinci kuma, farashin ya hau da kaso 2.55 cikin 100 a watan Yuni, inda kuma a watan Mayu aka samu ƙarin kaso 2.28. Ofishin ƙididdigar ya ce tashin farashin gyaɗa da mai da doya da rogo da dankali na Turawa da na Hausa da kifi da sauransu su ne suka haifar da hauhawar farashin. To daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau ne al'ummar ƙasar Rwanda ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na ƙasar, inda ake kyautata zaton shugaba Paul Kagame zai sake samun nasara a karo na huɗu. Ya mamaye kowane sakamakon zaɓe tun sa'ilin da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2000, inda yake samun sama da kaso 90 cikin 100 na ƙuri'un da ake kaɗawa. Rahoton BBC ya ce a zaɓen baya na shekarar 2017 ya samu kaso 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, wanda kaso 96 cikin 100 na waɗanda suka yi rajista sun yi zaɓe, abin da ya sa manazarta ke ganin akwai lauje a cikin naɗi. 'Yan takara guda biyu ne kawai aka tabbatar da cewa za su fafata da shi, Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party da Mpayimana Philippe, ɗan takara mai zaman kansa. Dukkaninsu sun tsaya takara ne a zaɓen shekarar 2017. Hukumar tsaro ta FBI, wato hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce dan bindigar da ya so kashe tsohon shugaban ƙasar Trump ya yi gaban kansa ne wajen kai harin, ba wai yana aiki ne da wasu ba.
Ta ce ya sayi irin zunguriyar bindigar nan ce mai sarrafa kanta da ake kira da AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI ta kara da cewa an sayi bindigar ne bisa doka, kuma an gan shi rataye da ita sa'ilin da aka harbo shi daga saman rufin benen da ya yi harbin. Matashi ne mai shekaru 20 da ake kira da Thomas Matthew Crooks. Hukumar ta kuma ce an gano wasu bama-bamai a cikin motar wanda ake zargin, ko da ke har yanzu ba a fayyace dalilinsa ba ko kuma wata aƙida ko ma taɓin hankali da suka ingiza shi aiwatar da shirin nasa. Daga fagen wasanni kuma, ƙasar Sifaniya ta zama ta farko da ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai karo huɗu a tarihi bayan da ta doke Ingila da ci 2-1 a ranar Lahadi. A minti na uku da suka koma zagaye na biyu ne Sifaniya ta ci ƙwallo ta hannun Nico Williams bayan da Lamine Yamal ya zira masa ƙwallon. To sai dai Ingila ta farke ta hannun Cole Palmer bayan da Jude Bellingham ya ajiye masa ƙwallon a ƙasa. Ana saura mintuna 27 a tashi daga fafatawar. Saura minti 5 a tashi daga karawar, Spaniya ta ƙara ta biyu ta hannun Mikel Oyarzabal. Da wannan sakamako Spaniya ta lashe Euro 2024 kuma na huɗu jimla, ita ce akan gaba a yawan ɗaukar kofin nahiyar Turai a tarihi. Spaniya mai kofin duniya a shekarar 2010 ta fara ɗaukar kofin nahiyar Turai a shekarar 1964 da 2008 da 2012 da kuma yanzu a 2024 a ƙasar Jamus. To nan kuma Liverpool na neman Marc Guehi, kuma tuni ta fara tattaunawa domin sayan dan wasan na Crystal Palace da ƙasar Ingila mai shekaru 24, inji Fabrizio Romano. Dan wasan tsakiya na Ingila Adam Wharton mai shekaru 20 zai ki amincewa da buƙatar Manchester City da Bayern Munich da Real Madrid domin ci gaba da zama a Crystal Palace, inji jaridar Sun. Arsenal ta cimma yarjejeniya a kan sayan matashin golan Ingila Tommy Setford mai shekaru 18 daga Ajax, inji jaridar Athletic. Arsenal ce ke kan gaba kuma tana shirin doke Aston Villa a fafutukar sayan dan wasan tsakiya na Real Sociedad da ƙasar Spaniya Mikel Merino mai shekaru 28 a bazaran nan, inji Mundo Deportivo. Manchester City za ta tattauna da ɗan wasanta na Argentina Julian Alvarez mai shekaru 24 bayan kammala gasar Copa America. Paris Saint-Germain na sha'awar ɗan wasan wanda ke son ƙarin lokaci na buga wasa, amma City na son ci gaba da riƙe shi, inji Fabrizio Romano. Manchester United na shirin ɗauko ɗan wasan gaban Norway Elsbeth Talent mai shekaru 23 daga Brighton, inji jaridar Guardian, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.